Inda ma za ka ji haushi shine, bari ka ga ƙasashen da za a tura su. Ka san idan akwai maganar jakadanci, akwai ƙasashen da su ake yi A duniya.
a duniya. A siyasar duniya.
A siyasance, a siyasar duniya da kuma tattalin arzikin duniya. Akwai ƙasashen da ko an tura ka, an tura ka da manufan ƙasanka za ta yi feeling impact ɗinka a matsayinka na ambassador a wannan ƙasar. Ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren kuma siyasiya na duniya.
Kana nufin da ya ce akwai yan akwai yan bora a cikin.
Yawwa, to kar ka yi mamaki kaga kawai an ce wannan bakana an tallace can Chadi. Ina gaya maka. Kaga an ɗauki wani bakana.
Akwai ma'adinai ai a Chadi.
Eh.
Akwai ma'adinai.
To dangantaka.
Akwai dabbobi.
Kai dai ka fahimci abin da nake nufi. Ai ba shine diplomasiya ba. In diplomasiya dabbobi za mu riƙa abin nan.
A'a.
Ka fahimta?
To amma ita ma dai ƙasa ce mai 'yancin kanta.
Akwai Inda idan Najeriya ta yi magana, maganan da ta yi a gurin zai shafi daraja da kiman Najeriya a gurin. Akwai irin wayannan ƙasashen. Ka fahimta ko?
Haka.
Ai kamar yadda ka san a minista, duk minista ne amma kowanne da portfolio ɗin shi, haka shi ma ambassador. Akwai ambassadorial position ya su ƙasashe kamar irin su Saudiya, su Amurka, su China. Ka fahimta ko? Su Germany. Ba ka daidaita ambasadocinsu da ambassador da za a kai misali Niger.
A ƙasashen Afirka ne fa.
Duk na fahimta, duk na fahimta. Kai ka san inda nan ba.
Yanzu amma masu kallon mu kila ba su san abin da kake nufi ba.
Yanzu misali ɓangaren diplomasiya da abin da ya shafi international siyasaya na duniya. Har yanzu ba mu da murya ɗaya a ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Har yau ba mu da single voice a matsayina ko South Africa ko Nigeria ko Egypt. Har yanzu ana nema a ce an tsaye da guda ɗaya ta samu murya da zai wakilci ƙasar Afirka a cikin wannan kwamiti din.
a cikin kwamitin Na tsaro.
To irin waɗannan ambasadocin da suke wannan manyan ƙasashen su ne suke yin irin wannan homeworks ɗin. Ka fahimta? Har yau fa ba a samu ba. Ka gane da na dosa?
Na fahimci.
Yawwa, so bayan ma an yi mana dungu ta wajen yawan mutane da aka tura sunayensu, sannan kuma wajen ba da portfolio nan ma mu sa ido mu ga irin zubin da za a yi. Za mu har yanzu ba mamaki mutumin gai ba mu mamaki, tunda abin yanzu ba abun ɓoyewa ba ne. Da mutane suna magana suna ɗan ɓuya, amma yanzu ba abun ɓuya ba ne cewa mulki na babanmu Tinubu mulki ne na ƙabilanci kawai. Duk mukaman da za a ba da yana rinjaya a kudu maso yamma.
Malam Ibrahim, Kar a yi maka mugun fasara.
Eh.
Kar a maka mugun fasara, ɗauka kai ɗan adawa ne kuma kai ba ɗan siyasa ba.
Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ni ɗan ƙasa ne. Bayan ni ɗan ƙasa ne kuma na san inda na fito. Kuma a ƙasar nan nake ga irin mukamai duk yadda aka raba mukamai a ƙasar nan nake, duk yadda aka yi gwagwarmayar zaɓen nan aka ci, sannan aka raba mukaman nan tun daga kan na minista da sauran manya-manyan mukaman MDS na gwamnati. Ai duk mun gani. Ko ni ban faɗa ba, jaridu sun rubuta, jaridu har na kudu ba sun rubuta.